ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yammaci ne na Asabar wanda ya daidai da 17 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 2 ga watan Jun shekara ta 2018. Wannan shine darasi na 272 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiya, assasawar a Sheikh Abu Abdurrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin magabata. Idan ba mu manta ba, har yanzu muna tafsirin sura ta huɗu daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani, wato Suratun Nisa. Mun kwana a ƙarshen aya ta 29 zuwa 30, wanda a yau malam zai maimaito mana su, mu karanta, mu fassara, mu tattauna matsaloli waɗanda suke kunshe da su. Kafin na akwai tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto, za mu gabatar da waɗanda Allah ya kaddari za mu iya gabatarwa. Mai tambaya ta farko yake cewa, Allah shi gafarta malam, ina da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko ita ce, menene dalilin da ya sa idan alaramma mai karatu zai fara karatu baya yin bismillah, sai dai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi? Wannan ita ce tambayar shi ta farko. To Allah rafa. Abin da yake daidai shine, abin da ya tabbata shine basmala aya ce a farkon surorin Alkur'ani gaba ɗaya in banda Suratul Tauba. Basmala aya ce a farkon dukkanin surorin Alkur'ani in banda Suratul Tauba. Don haka malamai suka ce basmala aya ce mustaqillatun bi nafsiha. Don wani zai ce, to me yasa ba a lissafa ta daga cikin ayoyin surar da basmala ta zo a farkonta? A suka ce basmala aya ce ta musamman ita a karan kanta.
Allah sallallahu alaihi wasallama ga mushrikai. Ina fata malam ya fahimta, Allah shi taimaka. Tambaya ta biyu da ta uku da ta huɗu gaba ɗaya ban fahimce su ba, don haka in wanda ya rubuta wannan tambayar yana kusa, to da Allah sai ya yi su kai tsaye, in ya so sai a amsa abin da aka sani. Mai tambaya ta biyu yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, shin mu a Najeriya idan aka raba gadon mutumin da ya bar 'yarsa ita kaɗai aka ba ta kasonta, shin sauran ya za a yi da shi tunda ba sauran magada? Ma'ana yana magana akan tunda tsari ne na mulki wanda yake ba tsari ne na Allah ba, wato ba tsari ne na shari'ar musulunci ba, ya za a yi da dukiyar? Amsa ita ce ban sani ba. Ina fata mun fahimta. Eh, Allah shi kiyaye. Mai tambaya ta gaba yake cewa, ala gafarta malam, meye hukuncin mijin da ya saki matar shi a lokacin da take cikin jini? Amsa ita ce bai kyauta ba. Game da sakin kuma, abin da yake daidai shine sakin bai yi ba. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, riwaya ingantacciya kuma wacce take mafi rinjaye, riwayar sahabi Abdullahi dan Umar game da sakin matar shi da ya yi. Annabi ya ce da Umar, ka ce wa Abdullahi murhu falyuraji'aha, umurce shi da ya dawo da ita in ta yi jini ta tsarkaka, ta yi jini ta tsarkaka, ta yi jini ta tsarkaka, daga nan in ya so sai ya sake ta, in ya so sai ya riƙe ta. Annabi ya ce wannan ita ce iddar da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci, wato asalin musulmi ya umarci annabi da ya yi a sa'ad da zai saki mata. Wannan shine abin da yake daidai. A lafazin riwayar Muslim aka ce walam yuhsibha taqliqatan, ko kuma walam yaraha shay'an. Wannan sakin da Ibn Umar yayi wa matar a sa'ad da take cikin jini, annabi bai lura da wannan sakin a matsayin saki da za a gina hukunci a kai ba. Da wannan dalili malamai suka ce idan mutum ya saki matar shi tana jini, saki ne na bid'a. To kuma saki na bid'a Allah Maɗaukakin sarki bai tabbatar da shi a asalin tsari na musulunci ba da za a iya gina hukunci a kai. Don haka in ka saki matarka tana cikin jini, to wannan sakin bai yi ba, don saki ne na bid'a. Allah shi kiyaye. To sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, ala gafarta malam, idan mutum ya saki matar shi a saki na uku, za ta zauna ta yi idda a gidan shi ne ko yaya? An fahimci tambayar. Amsa ita ce idan har saki ne na uku da ake kira da at-talaqul ba'in, wato sakin da bata halatta gare ka ka koma da ita ko ka aure ta ba har sai ta auri wani miji daban da kai, to in har ba ta da juna biyu, ana ji jama'a, ka sake ta saki na uku ba tare da ciki ba, malamai suka ce laisa laha annafaqa wasukuna, ba ta da abinci a gidanka, ana ba za ka ci da ita ba, sannan ba za ka ba ta gurin zama ba. Amma idan ya zan ka sake ta da ciki, to kaga cikin ai naka ne, yana da haƙƙin ka ciyar da shi. To kai kuma baka da yadda za a yi ka ciyar da shi sai in ka ciyar da mahaifiyar shi. To sai ta zauna a gidanka ka ci da ita don ɗanka da ke cikinta ya samu abincinka. In ta haihu, to daga nan sai ku yarjejeniya, ta shayar maka da ɗanka ka biya ta, in kun daidaita. In ba ku daidaita ba, shikenan fasaturdi'u lahu ukhra, sai wata mata daban ta shayar maka da ɗanka kai ka biya ta. Wannan shine hukuncin Allah, hukuncin musulunci, kamar yadda ya tabbata a cikin suratul Talaq.
Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, ku zaunar da matan a inda kuke zaune, inda kuke zaune ma'ana inda ku mazajen kuke. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin, kada ku cutar da matayen da kuka saki suke zaman idda a gidajenku, kada ku cutar da su don ku kuntata musu. Ta ji gwandama ta tafi gidansu, kada kai haka. Allah shi taimaka. Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin macen da take bayyana tsiraicinta, ta zama baiwa kenan? Kun ji tambayar. Ni ban san wani dalili da ke cewa in har mace ta bayyana tsiraicinta ta zama baiwa ba, ban san wannan ba. Sai dai abin da ta aikata, ta aikata haramun. Don Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mata da kada su bayyana wato asalin adansu idan sun yi. Ya yi umarni da su rufe idanunsu, sannan in sun yi ado su rufe adon, in sun fita kada su bayyana. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin wa la yubdina zinatahun illa li bu'ulatihin aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen wannan aya. Don haka in mace ta bayyana tsiraicinta, ban san wani dalili na shari'a da ya ce ta zama baiwa ba. An ji amsar, na ce ban sani ba. To sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, shin wanda ke neman ilimin addini ne ake ɗaga masa ƙafa akan abin da bai san hukuncinsa ba, ko har da wanda bai neman ilimi, wato jahili, in quote kenan, in bracket? Ma'ana, shin mutumin da yake neman ilimi sai ya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, shin ana iya ɗaga mishi ƙafa a bashi uzuri na jahilci, ko kuwa a hadda wanda yake jahili ne bai neman ilimin addini? An fahimci tambayar? Mutumin da yake neman ilimi in ya aikata kuskure ana iya a ɗaga mishi ƙafa, sai dai idan kuskuren yana da alaƙa da wata bauta, to baya nufin a ƙyale shi bautar ya zama ya yi ta ba daidai ba. A'a, dole a gyara mishi ya yi abin a bisa daidai, kada a ce to ai an ba shi uzuri na jahilci bai sani ba ne. An fahimta jama'a?
Sannan mutumin da bai neman ilimi, wannan kam ai bai ma kai halin da za a iya ɗaga mashi ƙafa ko a bashi uzuri na jahilci. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Dalili akan waccan magana ta farko, mun tuna da hadithin Khalladu ɗan Rafi da ya zo ya yi sallah tsatsagen kuciya, ya yi ta shaf-shaf, ya zo yi wa Annabi sallama, Annabi ya ce irje fasalli fa innaka lam tusalli. Yanzu kaga jahilci ya sa ya yi sallah wacce take ba daidai ba, amma an ba shi uzurin jahilci da cewa ibadar ta karɓu, ba ba shi wannan uzurin ba. Wannan yana nuni akan duk abin da ya shafi bauta, abin da ya shafi ibada, to kai musulmi ka yi ƙoƙari ka aikata a bisa ilimi, ko da ba a bisa ka san dalili a ƙur'ani da sunna ba, amma ka aikata abin a bisa abin da malamai suka karanta. Me abin da yake daidai sai ka aikata. To sannan tambayar shi ta gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, da ka ce mutum zai iya shan kanwa don ya rage sha'awar shi, to malam ba zai haifar mai da matsala ba? In zai haifar mai da matsala ai kaga ba zai sha ba ko? Kanwa tana rage sha'awa ne jama'a? Ko tana rage sha'awa ne jama'a? Ta ba kanwa kaɗai ba, duk abin da ka san zai ci ya haifar maka da matsala to bai kamata ka ci ba. To sannan mai tambaya ta ƙarke yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, na yi aure amma wata 2 da auren baban matana sai ya zo ya ɗauke ta kuma ya kwashe kayanta, bisa zargin wai mijinta ya ce matarsa ba ta da lafiya. Sannan na tura wakilai na sau 7 amma ya ƙi sauraron su. Wai shin wai shi ya kashe auren bayan mijin da matar suna son junansu? Yanzu kaga duk labari ne wannan. Sai tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko ya ce, shin malam hakan ya halatta a musulunce? Tambayar shi ta biyu ya ce, kuma menene hukuncin wannan surukin? Tambayar shi ta uku ya ce, shin uba na da ikon neman hul'i ga 'yar shi a musulunci? Tambaya ta farko, shi wannan surukin abin da ya aikata bai halatta ba, ba daidai ba ne a musulunci. Sannan tambayar ka ta biyu da ka ce, kuma menene hukuncin wannan surukin? Hukuncin wannan surukin bai kyauta ba. Ina fata mun fahimta, bai kyauta ba. To sannan tambayar ka ta uku da ka ce, shin uba na da ikon neman hul'i wa 'yar shi a musulunci? A'a, a musulunci ya ko kuma ita mata ita ce take da ikon ta nema ma kanta hulu'i a wurin mijinta, ba mahaifinta ba. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka.
Allah ta Cikin tambayoyin da aka yi malam shi ne nake son ƙarin bayani.
Na'am. Eh. Eh.
Misali malam, mutum da yake da mata uku ko huɗu, sai ya saki ɗaya, ya yake saura uku, amma saki ɗaya.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Eh.
To na kan ji ana cewa ba zai aure ba har sai ta yi aure. Ingancin magana.
A'a, ba sai ta yi aure ba har sai ta fita daga iddar sakin da ya yi mata. Mutum ne yana da mata huɗu, sai ya saki ɗaya. To yanzu bai halatta ya ƙaro aure ya cike ƙofa ba sai wannan ta hudun da ya saki ta gama iddar sakin da ya 29, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Na'am malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه